Huraira ya tabbata annabi yana cewa man qama lailatul qadar, duk wanda ya tsaye wa daren lailatul qadar da ibada, qiyamul layl ake nufi, karatun alqur'ani, zikiri, addu'a, kamar yadda za mu ji akwai abubuwa guda bakwai da ake buƙatar yin su a daren lailatul qadari. Jama'a, ba qiyamul lailin kaɗai ba ne wanda mafi yawa muna ruduwa. Qiyamul lailin nan da mun yi mu kwanta mai ta bacci, kuskure ne. Za mu ji akwai abubuwa guda bakwai da aka fi buƙatar su a yi su ingantattu a daren lailatul qadari. Ba sallah ce kadai ba, amma wanda ya tsaye wa daren lailatul qadari da ibada imanan, dan imani da falalan da annabi ya faɗa, wa saban, dan neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa duk abin da ya aikata na zunubi. Jama'a, wannan falala ce ya kamata mu kula da ita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Jama'a, akwai al'amalul mustahabba fi lailatul qadr. Akwai ayyukan da ake so sunna ne a aikata su a daren lailatul qadari. Idan Allah ya datar da kai, shine raya kwanakin nan guda 10 da ran nan guda 10, shi ake buƙata. Wanda nassussuka na shari'a sun tabbatar da mustahabi ne. Ga su kamar haka: na farko, qiyamul laili, tsayewa daren da sallah, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abi Huraira yanzu mun karanta, kamar yadda ya tabbata a hadisin Sayyida Aisha da ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana raya ainihin wato darransa gaba ɗaya da ibada. Don haka daren lailatul qadar ana buƙata, dama ce, dama ce duk wanda ya raya shi da ibada, sallah da shauransu, to Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta masa zunubansa. Na biyu, ana buƙatar raya daren lailatul qadar da yi itikafi. Shine dalilin da yasa annabi yake yi itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 9 ko 10 ya ɗauka yana yin azumi, babu shekarar da bai taɓa yin itikafi ba illa shekara ƙwaya ɗaya rak da ya tafiya. To a wannan tafiyar shine bai samu damar yi ba, amma da ya dawo sai da ya rama a watan Shawwal. Saboda haka jama'a, itikafi sunna ne kakkarfa da ya kamata mu lazamce ta. Mafi yawa ba mai, ko kuma za mu yi, mafi yawa ana shiga itikafi ba a san manufa ba, ba a san hikimar yinsa ba, ba a san sharaɗansa ba, ba a san hukunce hukuncensa ba, ba a san irin falalar da roman da yake ciki ba. Itikafi yana daga cikin abin da ake so daren lailatul qadar karaya shi da itikafi, saboda hadisin Sayyida Aisha shi ma dai da take cewa, da hadisin Abi Sa'id al-Khudri da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya goman farko da itikafi. A ranar 20 ya ne fita, sai mala'ika Jibril ya zo mar ya ce daren lailatul qadar da kake lalaba baya goman ƙarshen nan, yana baya goman farfakiyar nan, yana goman ƙarshe. Sai annabi ya ce duk wanda ya itikafi tare da ni to yanzu ya zo mu ɗora mu ƙara ci gaba da itikafi a goman ƙarshe. Dan haka a goman ƙarshe a nan ake samun daren lailatul qadari. Da annabi ya zata bai sani ba, a goman farko ake samu, da ƙarshe aka sanar da shi a goman ƙarshe ne, sai ya ce ku zo mu danna. Dan haka in ji Sayyida Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ainihin azumi sai ya yi itikafi. Abu na uku da ake buƙatar yin sa a daren lailatul qadar, addu'a. Ana son a yawaita yin addu'a. Sayyida Aisha ta ce ya annabin Allah, da zan dace a ce yau na san daren lailatul qadar ne, wace irin addu'a ya kamata in yi? Sai annabi ya ce ki ringa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. A yawaita wannan addu'ar a waɗannan darrai dan ba a san inda za a dace ba. Daren lailatul qadari ana buƙatar yawan addu'a da shawaran addu'o'i ga sunan da yawa, a yawaita. Wannan hadisi ne ingantacce. Abu na huɗu da ake so a yi shi a daren lailatul qadari, as-sadaqa. Sadaqa, ana son a yawaita yin sadaka a daren lailatul qadari. Kaga kenan daren gaba ɗaya. Saboda me? Saboda hadisin Ibn Abbas, shi ma wanda Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, ya ce annabi ya fi kowa kyauta duk duniya, ba wanda ya fi annabi kyauta. To kuma wani lokaci ya fi kyauta? Da azumi. Kuma da azumin wani lokaci, lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa. Sai kullum duk dare yana zuwa suna yin musabba, suna yin karatun alqur'ani. Idan ya rabu da shi, to a wannan lokacin annabi ya fi kowane lokaci alheri. Kaga da daddare ne, to daren nan kuwa za a dace da daren da gadari. Saboda haka duk dare kenan da buƙatuwar ka yawaita yin sadaka da daddare, saboda ka dace da yin alheri da sadaka yadda annabi yake a daren lailatul qadari. Abu na biyar da ake so a yawaita yin sa a daren lailatul qadari, qira'atul qur'ani, karatun alqur'ani. Domin daren gaba ɗayan sa lazimi karatun alqur'ani yana da muhimmanci, amma ba kamar daren lailatul qadar ba.
Da aka saukar da alƙur'anin a wannan daren. Shi ma bai yi hujja hadisin dai Ibn Abbas din da ya ce duk dare sai mala'ika Jibril ya zo wajen annabi sun yi musaffa. Annabi yana karanta alƙur'ani, mala'ika Jibril yana ji. Mala'ika Jibril yana karanta alƙur'ani, annabi yana ji, har ne har sai daren, har sai alfijir ya keto. To kaga lallai annabi kuma yana shiga itikafi. To a daren lailatul qadari ana buƙatar ba wani abu da ake so ka yawaita yi bayan addu'a, yawan alƙur'ani, tasbihi, zikiri. Kaga kenan kuskure ne yadda muke yi, mu kwanta mai ta bacci sai ƙarfe 1 12 za mu tafi mu kiyamul laili. Akasari haka muke yi. Ko kuma muna zuwa muna yin awa ɗaya biyu mu dawo mu ci gaba da yin bacci. Lokacin da ya fi tsada shine wajen ƙarfe 3, ƙarfe 4 zuwa alfijir ya keto. Wannan lokacin ya fi kowane lokaci tsada a dare. To kuma daidai lokacin za mu kwanta mu ringa bacci. A haya laila mu ringa kulawa. Annabi dai raya daren gaba ɗaya yake, ba raya shi yake gaba ɗaya da sallah ba. A yi sallah, a yi karatun alƙur'ani, a yi addu'a, a yi zikiri, a yi tasbihi, a yi sadaka, a yi alheri. Abin da ake buƙata kenan. Na shida, annabi sallallahu alaihi wasallama ana buƙatar daren lailatul qadari tarkun mulazzatid duniya, a bar duk wani jin daɗin duniya, ana son a bar shi a daren lailatul qadari. Shi ma saboda me? Hadisin sayyida Aisha ya nuna mana da ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashr, ko ta ce shadda mi izara wa ahya laila, ta ce wa aiqadha ahla. Yana nuna mana a ainihin daren nan gaba ɗaya wanda a ciki da daren lailatul qadari ba a buƙatar kusantar iyali, kamar yadda ya zo a ruwayar Imam Tabarani, ruwayar Ummu Sulaimin kenan, ta ce itazalan nisa'a, annabi yana nisantar mata, kai waja'ala asha'ahu ma sahurahu. Ana buƙatar karanta ci, karanta cin abinci ma. In ya ci abincin ainihin wato isha'i baya ƙara cin abinci sai wani daren. Ana buƙata in za ka iya, ana buƙata. Za ga mutane yanzu mafi yawan mun shiga.